Haka na yana daga jawami'ul kalimi na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Maki Allah yana cewa man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Duk wanda na zama ni ne jagoransa, ni ne shugabansa, to alima jagoransa ne, shugabansa ne. Wannan hadisi malamai sun yi maganganu iri-iri a kai, an yi sharhohi, an yi tafsirai, an yi tawilai, an yi ta'alikai iri-iri a kansa. Amma kuma daɗin abin, hadisi ne wanda ya zama kuma ba shi da makankara, don yana daga tsirarin hadisai na ma'aikin Allah wanda sun kai haddin tawaturi. Wani hadisi ne mutawatiri, ba zancen siha ake ba, mutawatiri ne wannan hadisin. Zaka in zaka soki wannan hadisin, zaka soki aya alqur'ani, ba shi da masuka, mutawatiri ne. Dan wato shi Imamu na Khatimatul Huffazi, al-Imamu Suyuti, ya yi littafi musamman wanda ya rairayo hadisai waɗanda kowanne da cikinsu wato ya kai haddin tawaturi. To wannan hadisin yana da cikin hadisan da al-Imamu Suyuti ya kawo su a cikin, ya sunan littafin nasu, Al-Azharul Mutanafira fil Ahadithil Mutawatira, yana nan na Khatimatul Huffazi Jalaluddin Suyuti, Allah ƙare daga shi. Gwala Imamu Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani littafi ma guda ya ware akan wannan hadisin kurin. Littafi ya kawo hanyoyin ruwayar hadisin da sahihan da hasanan, duk ya tattara su waje guda, ya tashi littafi guda. Kuma asalin hadisin ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama ya faɗe shi kamar da aka faɗa a wani guri da ake kira Ghadir Khum, yayin dawowar shugaba sallallahu alaihi sallama daga hajjin bankwana. Kuma akwai ba'alin ruwayoyi da suka zo da ƙarashe na hadisin, man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Ma'aikin Allah ya ci gaba da cewa Allahumma wali man walahu, ka jibinci wanda duk ya rungumi lamarin Aliyu, wa adi man adahu, kai gaba da duk wanda yake gaba da Aliyu, wa ahibba man ahabbahu, kaso duk wanda ya so Aliyu, wa abghid man abghadahu, ka kyamaci duk wanda yake kyamatar Aliyu, wansur man nasarahu, ka taimaki wanda ya taimaki Aliyu, wa khadhul man khadalahu, wanda duk ya taɗe ƙafarsa shi ma ka taɗe masa ƙafa. Wal iyazu billahi. Ba zan shiga cikin bayanin wannan hadisi ba, saboda in muka shiga cikin sharhin wannan hadisi da bayaninsa, to sai wasu diga-digen sai su tuntuɓe, sai su zame. Magana dai ta haƙiƙa nan, abin riƙa nan, duk irin da wasu katarwa da menene da tawil da menene da za a yi wa hadisin, ba fa yaƙini ba ne, amma shi hadisin yaƙini ne. Amma duk kaɗarwar da za a yi masa a ce a wilaya ce ta musulunci ake nufi ko wani abu mai kama da wannan, ba fa wanda yake da yaƙini. Kuma to kada na a'a menene ba mene to ai da ni da kai ne sai ne maka bayani. Wato mushkilar ni ma'azuri ne, ku ma'azurai ne. In na shiga nainin ƙaya cikin hadisin ba za ku gane ni ba, ba za ku fahimci inda na sa gaba ba, kuma akan gaskiya nake, kuma akan taku gaskiyar kuke, kuna kan taku gaskiyar, ina kan tawa gaskiyar. Saboda la ya'rifu shauqa illa man yukabiduhu wala sababata illa man yu'aniha. Mutumin da bai taba fadawa cikin tekun soyayya ko bege ba, ba wani bayani na mai bayani da zai iya masa bayanin yaya soyayya take. In ba aka jarabce ka da soyayyar ta haƙiƙa ka so wani ba, To yanda za a yi ma bayani, a warware ma, a fahimtar da kai, kuma saƙon ya isa gare ka, ka fahimci yaya soyayya take, wato ganin bantan wan bayani. Haka yanzu kai ba sai mun tafi kan shauƙu ba, yanzu muka tsaya akan sukari kurin. Sukarin nan yanzu, sukari, duk wanda bai taɓa ɗanɗanar sukari ya ji yaya sukari yake ba. Yaji, wanda bai taɓa ɗanɗanar yaji ya ji yaya yaji yake ba. Ba wani shehun duniya da zai iya masa bayanin da zai wato yi masa bayanin haƙiƙar yaya yaji yake ko yaya sukari yake, babu shi. Da haka wannan wasu haƙaƙun da a yanzu alhamdulillahi Allah ya buɗa ƙiraza da su, Allah ya tsinka da mu a kansu, ba ta kan buɗewar ƙane ko ka duba littafi ko ka waƙi ne wanda kai kanka Allah ya shigar da kai ciki, ka rayu ganau kake a cikinsa, ba jiyau ba. Da haka irin fahimtar da za ka samu a kan irin waɗannan masailin da fahimtar da sauran mutane wanda ba su ɗanɗani kai irin abin da ka ɗanɗana ba, ba za ta zama ɗaya ba. Kuma ba yanda za a yi in ka tashi akan kai ƙoƙarin ka ganar da mutane kai abin da kai Allah ya ganar da kai, sai ka halakar da su. A maimakon ka shiryar da su sai su halaka. Ana ita ce da haka sai dai ku yi min haƙuri. Ba wannan ba wanda ma ma'anar tasa take ɓalo-ɓalo da muka zo a shafa. Ban yi kwanar ba, ban yi birin-birin ɗin ba, na fito na faɗi yadda abin yake. Garin yadda ka san girgiza aka sauka a garin. Amma kuma alhamdulillahi, a dama wannan ai ba a magana, abin da aka faɗa ai ba wanda ya iya ce. Ai kaga su kansu ‘yan bid'ar sun san abin da aka faɗa ɗin. Kuma ko mutum yana so ya jafa'i ne ko ya mayar da wani martani ko ya wani menene a kai, da ya koma inda zai je ya zaƙulo makaman, sai ya ga makaman da za ka riƙe su ne kai da yake so ya burma, ka daɗa burma masa su, su zai je ya tar. Da aka kuka ji sun yi laƙwas. An samu wanda ya hayaniya ta garin da hayaniya, amma ai kun ga an bar shi shi kaɗai. Amma ai akwai waɗanda su ya kamata a ce da mutumin na ya tono sun karɓi faɗa, sun cafka, sun yi uwa, sun yi makarɓiya. Kun ji wani ya ce ufan a cikinsu har zuwa yau? Su faɗa mana. To amin, da haka mu ƙyale shi wannan. Wanda da a cikinku Allah ya nufin Allah zai tsinka yadda shi ya tsaya akan yanda al'amura suke, Ubangiji shi ya san yanda zai tsinka